Kuma Badar ya ce aikin tsaro aikin soja ne, ba bacci ba hutu. Shi zai gaya shugaban ƙasa, Mustapha Rizal, kai mani rai, saboda in ban sauka ba likita ya ce bugun zuciya ta yayi yawa da yawa. Ko Aka ce to shi kenan, ka je ka huta Badar, ka je ka Badar, ai kaya aiki.
A'a.
Wallahi Badar dai ya karɓi hutu, kuma aikin soja.
Alhaji Garba, ya karɓi hutu ko an ba shi hutu?
Ya tafi hutu, shi ya roƙi hutu.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce a ringa kwarmata manyan mutane da har yanzu suke tafiya da 'yan sanda.
Eh, haka suka ce. Ka san shi in yayi doka yana bibiya. Duk lokacin da ya ce a yi abu, to yana bibiyar wannan abun kuma yana tabbatar da an yi wannan abun.
Alhaji Garba, wannan tsarin ba akwai magana.
To akwai magana?
Wanda ya dillancin ƙuri'a kar ya tsammanin za a ba shi gida da rufi lokacin damuna.
Haka abin yake, Kabiru. To jama'a kun ji, kar ku so ma zama dillalai na ƙuri'a, kar ku zama. Muna gaya muku da babban murya, za ka gama dillancin ƙuri'a ka baka samu gida ba. To kuna ji Kabiru sarkin shatale-tale, ba ka kwana sai shatale-tale, Kabiru.
Gabi shugaban ƙasa shi a tunaninsa wannan tsarin so yake burge 'yan Najeriya musamman arewa don a bashi ƙuri'a. Kuma an ce kar suke kallo sun gano wayan.
Allah sarki, to.
Alhaji Garba, da Allah an tambaye ka.
To ka tambaye ni, Kabiru.
Kai ne zaka kai yaronka makaranta.
To.
Sai ka ga an ce kullum malamin shi bacci yake a aji. Me kake tsammanin yaronka zai koya?
Bacci.
To da Allah sai ka ɗauka ka kai ɗanka waccan makaranta.
A'a, ba zan kai ba.
A ga shugaban ƙasa na yawo shi ma ba tare da jami'an tsaron a tare da shi ba.
Kabiru na Tinubu, Tinubu na Garba Kore, Garba Kore na mutanen ƙasa. Kabiru, zancen ka na gane shi. To mai girma shugaban ƙasa, ya kamata kai ma ka kori jami'an tsaron ka.
Shi ke nan magana ta.
Eh, kai ma ka kore su.
Shugaban ƙasa ma da kake magana ai saura kiris a rufe littafin tarihinsa a Najeriya, in ji Naja'atu Muhammad. Musamman ma ita ta san bugun ƙasa na Kausaji da Bayara ba?
Ran nan ma ina zaune wani ce za a ɗauke ruwa nan da kwana 3 ba za a sake ruwa ba. Da gari ya waye bayan kwana 3, kwana na huɗu sai aka wuna ana yi.
A'a.
Wa haka nake sanarwa a rediyo, yace ai wannan lokacin tauraro sun nuna ba za a yi ruwa ba nan da kwana 3 ruwan damuna ɗauki. Ran na huɗu sai aka wuna ana ruwa. Ni a matsayina na mai jita-jitan banza na je na danna shanya, na ɗinka shanya ta a kwararo. Aka dinga danna ruwa, aka dinga danna ruwa. Da na koma ɗaki nake gaya matata, ya tace ai baka kyauta ba, ai ba a san jita-jita.
Garba Kware ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu sarai ƙwarai kare rai da ririta rayuwar al'ummar Najeriya ita ce a gabansa dare da rana. Saboda haka 'yan ƙasa akwai buƙatar hanzari da yin uzuri a kowane gari, amma da sannu kowane irin haɗari sai an wayi gari ya koma labari da ikon Allah, in ji Garba.
To yau godiya za mu ƙara wa gwamnonin jiya Arewa wadda suka yanke bayan zaman su na jiya da kuma tattauna da suka yi, sun gamsu cewa za su tara kuɗi biliyan 228 saboda kula da tsaro a shiya Arewa. Wannan tsaro abin da ya damu kowa ne, wadda shi kansa mai girma shugaban ƙasa baya zaune baya tsaye, wadda su ma gwamnoni suka ga cewa ya kamata su ma su nuna wa mutanen jihohinsu cewa suna sane da su, suna tare da su. Sannan kuma sun yanke shawara sun dakatar da haƙan ma'adanai, wato ɗan abubuwan da ake haƙa ɗin nan na zinara a ƙasa ko?
To irin al'amarin nan idan babban yaya ya kauce hanya ya kasa yin daidai, su ƙananan na cikin gida sun su ɗaura gama kenan.
To ai shi yasa dama ake so ka samu ƙane, kai kuma wa ana so ka samu ƙane, in wannan yayi iya ƙoƙarinsa sai wannan ya kama masa ko?
Wato sun ga ƙasa a hannun shugaban ƙasa musamman yankin arewa an bata tana ta reto a sama.
Su suka fi kowa sanin darajar shugaban ƙasa da kirkin shugaban ƙasa da gaskiyar shugaban ƙasa. Baka ji abin da Bahaushe ya ce ba ne?
Me ya ce?
Ai sai uwa ta ƙoshi sai kaga ɗanta ya malolo, in ji Bahaushe ko?
A'a, ai idan kaga uwa ta ƙoshi ta bar ɗanta da yawa, to wannan ba ƙoƙware ba ce.
Allah sarki ka to haka ne. To sannu da aiki, sannu da ƙoƙari, to mun gode musu. Ai ba komai, su 'ya'yan baba ne, sun karɓi baba. Kuma wannan lamari na tsaro ai dama mun ce kowa ya sa hannu. Baka ji kiran da aka yi ta yi ba ne daga majalisu?
Wato sun gano irin al'amarin nan to ka mai zafi idan aka yi sakaci za ta haddasa gobara a arewa.
Kabiru, wannan gwamnoni Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu je wani babun ko?
Amma biliyan 228 'yan Najeriya musamman daga arewa sun ce ta zo mu ji ta.
Bayan hakan da suka yi ka jinjina musu. Ka ce sun wa ya kasa kan ne su dora ko? Yanzu kuma ka koma kana tuhuma su wannan kuɗi. To Allah ya ba su ikon tara wannan kuɗi.
'Yan Najeriya ne suka turo sako suka ce an daɗe ana irin wannan ba su gani a ƙas ba.
To kaga a Najeriya yau ba irin jiya ba ce, yau da bambanci. Abinda aka yi musu jiya ba su gani ba, to yau za su gani kuma suna gani. Su ma shaida ne, al'umma shaida ne. Mun gode.
To amma idan aka waye gari Alhaji Garba ya shi na dariya, menene hujja?
Shi kenan sai a zama ga teburi muka ta dariya. Maganin yashi ya yi teburi ko? Ka tare tare faranta, ka jawo nan, ka jawo nan. Sai mu zabga masa minti, mu zabga masa teburi, kurin ba ruwanmu.
Kana nufin da gaske ne idan guga ya nishi rijiya ce ta rabe shi?
Eh, ta harbe shi, mu dai da fito mana da ruwa, mu ai ranar mu da guga ya fito mana da ruwa daga rijiya.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce a ringa kwarmata manyan mutane da har yanzu suke tafiya da 'yan sanda.
Eh, haka suka ce, ka san shi in yayi doka yana bibiya, duk lokacin da ya ce a yi abu to yana bibiyar wannan abun kuma yana tabbatar da an yi wannan abun. Shi yasa da shugaban 'yan sanda ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa ga dubunnan 'yan sandan da ya karɓa 11,000 da wani abu daga gurin attajirai da masu mukami. Ko? Ya ce to
Alhaji Garba, wannan tsarin ba akwai magana.
To akwai magana?
Wanda ya dillancin ƙuri'a kar ya tsammanin za a ba shi gida da rufi lokacin damuna.
Haka abin yake, Kabiru.
Ai in dai kai dillancin ƙuri'a kar kai tsammanin za a baka gida da rufi lokacin damuna.
To jama'a kun ji, kar ku so ma zama dillalai na ƙuri'a, kar ku zama. Muna gaya muku da babban murya, za ka gama dillancin ƙuri'a ka baka samu gida ba. To kuna ji, Kabiru sarkin shatale-tale, ba ka kwana sai shatale-tale, Kabiru.
Abin da nake nufi, ka bi shugaban ƙasa shi a tunaninsa wannan tsarin so yake burge 'yan Najeriya musamman arewa dan a bashi ƙuri'a. Kuma an ce kar suke kallo sun gano wayan.
Allah sarki, to tunan ba Allah ya taimake ka da niyyarka. Wannan abu da kake tunan ba kar ka daina. Ka ci gaba da ƙoƙari wajen kyautata mutanen Najeriya dan su zaɓe ka. Ka ci gaba da yi. Dama alkawari ka yi, ka ce za ka yi abin da za ka iya in an zaɓe ka, kuma gashi kana yi. Ka ji kyautar ma wai wayo ne, tunan ba kyautar ka ma wayo.
Alhaji Garba, da Allah an tambaye ka.
To ka tambaye ni, Kabiru.
Kai ne zaka kai yaronka makaranta.
To.
Sai ka ga an ce kullum malamin shi bacci yake a aji. Me kake tsammanin yaronka zai koya?
Bacci.
To da Allah sai ka ɗauka ka kai ɗanka waccan makaranta.
A'a, ba zan kai ba.
A ga shugaban ƙasa na yawo shi ma ba tare da jami'an tsaron a tare da shi ba.
Kabiru na Tinubu, Tinubu na Garba Kore, Garba Kore na mutanen ƙasa. Kabiru, zancen ka na gane shi. To mai girma shugaban ƙasa, ya kamata kai ma ka kori jami'an tsaron ka.
Shi ke nan magana ta.
Eh, kai ma ka kore su. Kabiru ya ba da sanarwa. Kuma
A'a, na ba, a'a, 'yan ƙasa ne suka ba da shawara ne.
To 'yan ƙasa muna gaya ma, Tinubu muna gaya maka mu 'yan ƙasa ka cire jami'an tsaron ka kai ma. Shikenan Kabiru, ai saƙon ya je ko?
Kai ma ka san haka kowa zai janye nashi.
Eh, na sani kamar yadda ka sani Kabiru, kowa ya janye nasa, shi ma ya janye nasa. To shikenan, mu je gaba Kabiru.
To a nan kuma cewa aka yi batun shugaban ƙasa ma da kake magana ai saura kiris a rufe littafin tarihinsa a Najeriya. Aka ce babu wata dabara ko hikima da Tinubu zai yi domin a sake zaɓar sa, inji Naja'atu Muhammad.
Wane ya tara sani ga Allah haka, Kabiru?
Na'am.
Wane ne ya tara sani ga Allah hakan nan?
Ai ta ce kunne biyu gana goma mai rikitar da 'yan Najeriya shine tsarin tafiyar APC.
O wai hajiya tamu?
Eh.
Hajiya ya gwagwarmaya, Hajiya na ja tamu ya gwagwarmaya, uwanmu kakanmu, sannan ke da ƙoƙari. To ba komai, ai ka san manya an suka yi magana ba a cewa ƙarya suke yi.
Musamman ma ita ta san bugun ƙasa na Kausaji da Bayara ba?
Ran nan ma ina zaune wani ce za a ɗauke ruwa nan da kwana 3 ba za a sake ruwa ba. Da gari ya waye bayan kwana 3 kwana na 4 sai aka wuna ana yi.
A'a.
Wa haka nake sanarwa a rediyo ya ce ai wannan lokacin tauraro sun nuna ba za a yi ruwa ba nan da kwana 3 ruwan damuna ɗauki. Ran na 4 sai aka wuna ana ruwa. Ni ko
Na baba, na baba, duniya almara.
A matsayina na mai jita-jitan banza na je na danna shanya, na ɗinka shanya ta a kwararo. Aka dinga danna ruwa, aka dinga danna ruwa. Da na koma ɗaki nake gaya matata ita ce ai baka kyauta ba, ai ba a san jita-jita, jita-jitan banza ce ka ɗauka.
Kana nufin wannan kalaman nata haka ne kenan? Hasashen ruwa ne.
Ai Allah bai hada misali ba ko Kabiru?
To wannan kallo a nan kuma za mu leƙa jihar Osun. Gwamnan jihar Ademola Adeleke ya fice daga PDP saboda abin da ya kira ta zama zirin Gaza cibiyar rikici.
Yawa kansa kiyamar laili, yawa kansa gata, ya kwaci kansa, ya yi lafula da daddare, ya yi lafula da asuba, ya yi lafula da walaha, ba sha.
Amma fa a kwanakin baya ce shi ba zai iya barin jam'iyyar PDP ba, Alhaji Garba.
To sannan bata gama lalacewa ba, ai da ragowa. Yanzu ko ai kaga ƙurƙus ai ta mutu mudin. Allah ji kanki PDP, wayo PDP. PDP a da muka yi ki.
Shi Alhaji Garba ba zai tsaya a yaƙi tulu mai taurin kai a ƙasar nan ba?
To shi ma ko zuwa zaka ka gaya masa saƙon na ne ka ce ta gano mutuwa zai gobe. Kai garin da maganan ku ne kuke gaya mutane maganganu fa irin wannan. Kun gani ni abin da nake so da kai ka dinga yarda da zahiri, ba ruwanka da baɗi. Wai san gobe ban da Allah.
Ko shi ma yana hasashen kuɗaɗen nan da aka ce kuna ba da biliyan 250 zai je karɓi nasa.
Kaga Allah gunka muke nema, Allah kai muke roƙo ka tsaya wa Tinubu, Allah ka tsaya mana Najeriya ta zauna lafiya. Ba mu da kowa Allah in ba kai ba. Kai ne gatan mu Allah, ka dube mu da idan rahama ya Allah. Mun tuba mun bi ka Allah, muna neman gafara Allah, muna neman ɗauki. Allah ka tsare mana Najeriya dan arzikin Annabi Muhammad.
Alhaji Garba bai san cewa tsuntsu mai kuka biyu ya fi mai waƙa ta yadda hankali ba, shi yasa ya bar jam'iyyarsa yake ƙoƙarin eh.
To tsuntsu mai kuka biyu ai ina jin in ya ɗayan ne ba a saurare ba, in ya ɗayan ya saurare ko? To a yawa na to kaga.
Kabiru mai tsuntsaye da kuraye.
A'a.
Wai, ni abin da nake so ka gane, Kabiru.
Na'am.
Kai da kaje littafin ka guda biyu ne, ɗaya na mutane ne, ɗaya na namun daji ai ko, Kabiru?
A sosai ma ku, ai mutanen ne sun fa gane haka.
To ni ina so in gaya maka wani abu, duk abin da za ka yi ka dinga jiran Allah, Allah za ka dinga sauraro. Ka jira, in ba Allah ne yi abu, wallahi kar ka ce za a yi, ka daina yi.
Shi yanzu abin da ya yi a zaɓe shi a jam'iyya ya tsallake ta mutunci ne wannan, Alhaji Garba?
Eh, mu abin da muke jira al'amarin Allah, idan mun yi daidai Allah ka dube mu ka kawo mana ɗauki.
Yanzu ga Christopher Musa an naɗa shi kuma a sabon ministan tsaro, ya kuka kalli wannan al'amari?
Kullum muna wannan kyakkyawan zaton, Kabiru, adali da kai muka dinga Kiristoba Musa addu'a ko muka ce maza sun koma gefe, aiki sai wanda muka gani. To ƙasa kuma ta koma ta hautsu ne gaba ɗaya. Shi mai girma minista Badar, kaga tafiyarsa ta zama alkhairi a gare shi, ta zama alkhairi a gare mu. Ko ba komai yanzu Kiristoba Musa ya hau kan network ɗinsa, ko ya san abin da aka so kuma ya san inda za a. To kuma shi mai girma Badar muna masa godiya.
Ai baka bani ma na tambaye ka labari ba.
Eh, ba sai ka tambaye ni ba Allah.
Domin an ce Malam Badar kwatsam sai aka waye gari ciwo ya fi ƙarfin sa, ya aje aiki irin na Baba Ganduje.
Likita, ai likita ne ya ja kunnen sa yace kar ka wuce wata 2, ka samu hutun wata 3, kar ka zauna, kar ka sake wani abu nan da wata 3, ko waya ka daina ɗauka.
Alhaji Garba, 'yan Najeriya kar su kallon ku, an san wanda ya ce sauka.
Ka ga zuwa iya aka saka shi a cikin inji, kana ji, Kabiru?
Na'am.
Aka auna shi a cikin inji, aka gano bugun zuciya da abubuwa sun taru sun yawa, aka ce to ka samu hutun wata 3. Yi kuma Badar ya ce aikin tsaro aikin soja ne, ba bacci ba hutu, sai dai in aje makami na. Shi zai ga shugaban kasa, Mustapha Rizal, kai mani rai, saboda in ban sauka ba likita ya ce bugun zuciya ta yayi yawa da yawa. Ko Aka ce to shikenan, ka je ka huta Badar, ka je ka Badar, ai kaya aiki.
A'a.
Wallahi Badar dai ya karɓi hutu, kuma aikin soja.
Alhaji Garba, ya karɓi hutu ko an ba shi hutu?
Ya tafi hutu, shi ya roƙi hutu.
Mutuwa ya kuka, wannan mutuwa ya aka rasa ta ana munna.
A'a, duk mai murna ina ruwanka da shi ije yi, kai baka rabo da haɗa rigima a gari. Ka ga fa irin wannan karatun fa kuke.
Ai ko yau daga Jiga sakonnin da na samu ana cewa shi kenan dan moɗa zai sha ruwan sa moɗa ba tsari.
To dan moda shi za ka yi wa jaje nasa, ya samu dama za ta fi hutawa. Ai dan moda ya ba mukiyin Badar ba ne. Duk wanda yake so ya dinga tunanin dan moda mukiyin Badar ne, bai san me ake nufi da soyayya ba, bai san aminci ba. Dan moda baya.
An ce yanzu mazuru ya cinye kaza, rigima ta ƙare.
Dan Allah yan jarida ku daina haɗa haɗi, dan Allah dan Annabi. Ka yi tambaya, ni dai na gode Allah, na gode Badar, ya yi mulkin sa, ya yi shugabancin sa lafiya, ya gama lafiya.
To a nan kuma an naɗa jakadun fatan alkhairi a kowace shiya da kowace jiha a Najeriya.
Eh, a nan Kano aka sa ta kai ko?
Wato Renewal Ambassador, shugaban tafiyar na ƙasa, gwamnan jihar Imo Uzodinma ya naɗa Baba Aminu Bello Masari shugaban shiya arewa maso yamma. SA mai taraka na Katsina ya turo sako.
To Baba Masari ko?
Shi aka ba wannan matsayi.
To ai ka san mai amana ne, shin ka ba shi amana baya ci.
Kai Alhaji Garba, aka ga haka.
Shi kaɗai ne gwamnan da ya sauka bai tara ko sisi ba, in ba shekaru ba a Najeriya ba shi da na biyu. Eh, mutumin arziki kenan.
To amma abin burgewa ne a ce ka gama mulki a Najeriya baka da kuɗi, tun da ƙasar ga yadda ta koma, Alhaji Garba.
Ita take nuna ba kai sata ba, Kabiru, kai ba barawo ne ba, Kabiru. Eh, Masari bawan Allah, Masari mai yawan amana. Kaga an ka lura da mai taraka ko atishawa za yi sai ya kinza, sai ya rufe bakinsa kar ya bata wasu saboda amana. Eh, mutumin arziki kenan mai yawan gaskiya da amana.
To ya kake kallon tasirin ba da wannan matsayi ga shi Baba Aminu Bello Masarin?
Ai Tinubu ya dawo. Tinubu ya kuma cin zaɓe. Duk wasu masu mafarki ka gaya musu tayi daga bacci, gari ya waye. Tinubu ya kuma cin zaɓe.
Alhaji Garba, Katsina, Kano, Jigawa, Zamfara da ake kallo da jihar Kebbi da matsalolin tsaro. Ta yaya Baba Aminu Bello Masari zai karɓi wannan jan aiki?
Shi Tinubu ne ya haddasa rayin tsaro ko kuma Masarin? Wane ya haddasa a ciki? Ba wannan kaddara ce da muka kai.
Ai cewa aka yi a wancan lokaci yana yan gaba dai gaba dai da suka dage wajen kafuwar Tinubu. Ta gama yin ministoci ba sunansa.
Kabiru.
Na'am.
Allah shine abin bauta, Allah shine abin tsoro, Allah shine abin dogaro, Allah shine abin bi, Annabi shine abin soyayya. Qur'ani kuma gaskiya ne, ya zo da gaskiya, ita muka riƙe, ita muke bi, daga mu sai Allah sai ma'aikin Allah. Duk wannan abin da kake faɗa zaka gama ka zo kai mun murna Tinubu ya ci zaɓe, Kabiru.
Wannan Tinubu?
Ai kaga sun Masari da kake kallo, wallahi alama ce ta amana tafiyar nan. Waɗannan mutanen ba duniya ce a gabansu ba. Amana suka iya karɓa, amana suka iya riƙe. Ka taɓa ji sun yi faɗa da wani?
A'a.
Ka taɓa ji sun ɗauka wani?
A'a.
Ka taɓa ji sun shiga gidan wani ba salama?
A'a.
Ka taɓa ji an ce EFCC ta su kawo abin da suka ɗiba?
A'a.
Ko ICPC sun taɓa kamo su?
Ban ji ba.
Ka taɓa ji sun mari wani?
A'a.
Ka taɓa ji sun haura gidan wani an ce matar wane ina ɗan kwalinta?
A'a.
To ka kiyaye Allah, ka kiyaye mu manai. Wallahi ka kiyaye Allah, ka kiyaye mu manai. Na lura kana da zakewa ka.
Wato sama ko ba ta da tsarki sai ta nemo ƙasa masu tsarki.
Wallahi sai ta nemo ƙasa masu tsarki, kuma bare ma saman da tsarkinta. Sama tana ruwa tana wanke ƙasa. Sama sarkin ruwa ki wanke.